إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو أصبر 4 ga watan 4 watan Rabi'u Thani bayan shekarar da ta 47 bayan ɗauka 1000, yau 27 ga watan 9 watan Satumba 2025. Wannan shi darasi na 281, 281 a karatun Nail Autar ne Imam Shawkani rahmatullahi alai. Muna cikin babin da yake magana akan fadlu salatil jama'a, falala game da sallah ta jama'a. Za mu ɗauki hadisi mai lamba 1035. Mana ya ce wa an Abi Sa'idin qal, an kabo daga Abu Sa'id Al-Khudri qala yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-salatu fi jama'atin, sallah a cikin jama'a, ta'dilu 25 salah. Wato mutum ya sallah a cikin jama'a yana samun fifiko akan sallar mutum shi kadai, lada da matsayi har guda 25. Wancan sati da satin da ya wuce mun faɗi hadisi wanda ke magana akan 27, to wannan kuma ce 25. Fa idza sallaha fi falah, idan kuma mutum ya sallaci wannan sallah a fili ko a sahara ko a dokar daji ko a gurin da babu gidaje ba jama'a, fa atamma ruku'a, sai kyautata ruku'u. Mai kyautata ruku'u shine mutum ya miƙe hannayensa, ya miƙe gwiwoyinsa, ya miƙe gadon bayansa, idanunsa suna kallon babban ɗan yatsansa, kada ya ɗaga kayan sama, kada kuma ya ƙasa ƙasa da shi, ya miƙe bayansa, ya miƙe sosai inda za a ɗora ƙwarya ba za ta faɗi ba. Sannan ya yi addu'a a ciki, ya nutsu, ya halatto da zuciyarsa cikin ruku, shine fa atamma ruku'a. Wasu sujuda, ha kyautata sujuda, shine mutum kada ya shimfiɗa hannunsa ko ya kwantar da shi, sai dai ya kafe shi, ya dogara da shi, sannan ya ba da fili mafaza tsakanin cikinsa da cinyarsa, kada cikinsa ya taɓa cinyarsa. Sannan ya kafe ƙafafuwansa guda biyu, ya haɗe su, kada ya buɗe ƙafafunsa, ya rufe ƙafafuwansa, sannan in yatsun suna kallon alƙibla. To wannan shine wato ya kyautata sujuda, sannan ya halatto da zuciyarsa a cikin sujuda, ya yi addu'a, ya faɗi abin da Islam ke karanta a cikin sujuda, ma ta yassara abin da ya sauka gare shi. Idan ya haka, balagat 50 salah. Idan mutum ya sallah irin wannan zai samu ladan sallah 50, wato za a bashi 100%. Wanda adadin ladan sallah shine guda 50. Tun farko da aka wajabta sallah aka farlanta sallam ya karɓo ta salloli ne guda 50, amma aka rage su kuma guda 5. Allah tabaraka ta'ala ke cewa ladan su yana 50, amma kuma an rage mana su sun kuma 5, saboda rangwame da rahama ta Ubangiji. Wannan hadisi Abu Dawud ne ya rawaito a cikin sunan hadisi mai lamba 560. Akwai hadisi irin wannan wanda Ibn Majah ya rawaito a cikin sunan hadisi mai lamba 788. Abu Dawud yake faɗa a cikin sunan mujallal shafi na 379, ya ce qala Abdul Wahid Ibn Ziyad fi hadha al-hadith, ya ce salatu ar-rajuli fi falah tudha'afu ala salatihi fil jama'a. Abdul Wahid yake faɗa wato sallan mutum a dokar daji, a sahara, a fili fetal, babu kuwa sai kai kadai. Musamman akwai hadisin da ya zo da irin wannan matsayi, wani bawan Allah ya mutu, aka gan shi a aljanna, aka ce aka kasa wannan matsayi, ya ce wata rana ya taho dokar daji ko kuma cikin sahara, ya kira sallah, ya tada ya kama, ya sallasa. Gashi dai kiran sallah ana yi ne dan ka invite din mutane su zo sallah, to ba kowa ya kira sallah, sannan ya tada ya kama, sannan ya sallan nan, Allah ya bashi aljanna. To wannan bawan Allah yake cewa salatu rajuli, sallan mutum fi falah, a fili fetal inda ba kuwa, to da'afu, ana ninninka ta, ana multiplying ɗinta, ala salati fil jama'a, kan sallar da yayi a cikin jama'a. Sallar da yayi a cikin jama'a za a bashi lada 25 ko kuma 27. To za a ninninka ta ninkin ba ninkin, kamar da muka ji labari a cikin wannan za a bashi lada 50, to za a ninka ta sau 50, bi ma'ana 25 sau 50 ko 27 sau 50, yadda malam zai gaya mana. Wasaq al-hadith, sai ka wannan hadisi. Qala al-Mundhiri, Imam al-Mundhiri yake faɗa a cikin Mukhtasar mujallal shafi na 295, Fi isnadihi Hilal ibn Maimun al-Juhani ar-Ramli. Wannan bawan Allah, Hafiz bin Hajar yake cewa cikin Taqrib saduq. To hadisin saduq bi ma'ana hadisin hasan kenan. Yace kunyatuhu Abu Mughira, al-kunya sai tace Abu Mughira. Qala Yahya ibn Ma'in thiqa. Wa qala Abu Hatim ar-Razi laysa biqawiyyin yuktabu hadithuhu. Wa qad wathaqahu aidan ghayru Ibn Ma'in kama qala Ibn Raslan. Cewa bayan Allah da dama banda Ibn Ma'in sun wathaka shi thiqa ne, to amma Hafiz ibn Hajar ya ce saduqun ne, bi ma'ana yana da dan tawaya a cikin haddasa. Qawlu, faɗin sa, fa idza sallaha fi falah, idan mutum ya sallaci sallarsa ko da shi kadai ne a cikin dokar daji, kaga wannan falala ce ga matafiyi. Matafiyi kada ya saka ci da sallah. Kuma yana daga cikin mutum ya kasance dan birnin ma'aikin a sallah, idan yana tafiya ya tsaya ya sallah, ba sai ya je garin da zai je ba. Ƙauyanci ne ka ce sai ka je garin da za ka yi kai sallah. Ka samu fili, ka samu gindin bishiya inda babu maciji a sama ko zuma, Allah ga misali, ko kuma inda babu kidnappers, hankalinka ya kwanta, ka shimfiɗa darduma ka kai alwala kai sallah. In ko ka samu musalla ko masallaci a bakin titi ko gidan mai kai sallah, shi ma duk ɗaya. Amma dai wannan dai mutum ya samu fili shi kaɗai ya sallarsa, za mu ji fa'idojin hikima game da wannan sallah da mutum zai shi kaɗai. Yace faɗin sa fa idza sallaha fi falah, idan mutum ya sallace ta a cikin faifayi ko fili wanda babu kowa, ya ce huwa a'ammu min an yusalliha munfaridan aw fi jama'ati. Wannan lafazin sallaha fi falah, ya sallace ta a fili, lafazin ya haɗe ya mamaye sawa'un ya yi sallah shi kaɗai ne ko cikin jama'a, ya tattaro su gaba gida. Ibn Rasulan yake cewa lakin hamlahu alal jama'ati aula. Sai dai shi yana ganin cewa idan aka ce ya yi sallar nan a cikin fili, a cikin daji da ba kowa, ya kamata a ɗora wannan batu akan dan sallah cikin jama'a. Kan matafiya ne su uku ko su biyu suka samu inda ake sallar jama'a, suka yi sallar jama'a dokar daji ko a fili a sahara, to yana gani wannan hadisin ya fi dacewa da wannan ma'anar. Yace ba huwa alladhi yadhharu min as-siyaqi intaha. Yace yana ganin haka hadisin yake nufi. Malam ce wal aula hamluhu ala infirad. Malam shi kane shi yana gani wannan hadisin a bashi mutum zai sallah shi kadai ne. Mutumin da yake sallah shi kadai, matafi shi kadai akan raƙumarsa ko babar ɗansa ko dokinsa ko motarsa. Wannan amma baya nuna cewa idan muna tafiya a cikin group da keɓance ni ko ne sallah ta. A'a, wannan babu daɗi, yana kawo rarraba kai, babu haɗin kai, musamman jama'a ce akwai shugaba a ciki. Inda za mu je tare, inda muka baro tare, manufan mu ɗaya, to lallai a samu shugaba a cikin mai sallah tare. Amma idan ya kasance kowa tafiyarsa daban, harkarsa daban, to babu laifi in ka kaɗaice kai sallah ko ka bi su cikin jama'a, babu laifi. Yace li anna marji ad-damir fi hadith al-bab min qawlihi sallaha ila mutlaq as-salah la ila al-muqayyad bi kauniha fi jama'a. Ya saboda lafazin damirin sunan da ya koma a cikin wannan hadisi da muka ɗauka a wannan babi, ya ce idan sallaha, yana magana akan mutum ɗaya ne idan ya sallace ta shi kaɗai, baya koma ya zuwa ga sallah ta jama'a. Sabanin yadda Ibn Raslan ya ɗauka. Malam ya sake cewa yadullu ala dhalika ar-riwayatu allati dhakaraha Abu Dawud. Wanda zai tabbatar da wannan ita ce riwayar da Imam Abi Dawud ya ambata, hadisi mai lamba 560, an Abdul Wahid Ibn Ziyad, li'annahu ja'ala fiha salatu ar-rajuli fil falah. To da ya ce salatu ar-rajuli, kaga salatu ar-rajuli sallan mutum shi kadai kenan, fi fala a cikin sahara, muqabalatan bi salatihi fil jama'a. Wato ya sanya shi ya kawo magana sallar jama'a, sai kuma kawo sallar mutum shi kadai. Kaga alama cewa nan ana magana sallar jama'a, can kuma ana magana akan sallar mutum shi kadai ba tare da jama'a ba. Yace wal muradu bil falah, abin da ake nufi da lafazin falah shine al ardul muttasi'a, shine vast land, wato ƙasa mai faɗi, shatalelen fili ko sahara ce mamaleliya, hamada kawai sai inda duriyar ya kake gani. Kuma zai shiga a amfani da shi kamar dokar daji, ungurmin daji, ba gida gaba ba gida baya, mutum matafi kenan. Allati la ma'a fiha, wanda babu ruwa, ita ce fala, inda babu ruwa. To Annabi sallam ya amfani da saboda bi'a ɗinsa, environment ɗinsa, haka ƙasar Laraba take. Wanda yake musu magana Larabawa ne a lokacin, ko su ne suke tafiye-tafiye kuma suna sallah, sai aka gaya musu yadda za su yi sallah, ga falala a cikin irin wannan sallah. Yace wal jam'u, jam'in wannan kalma alfala, wato alfalatu guda ɗaya. To me jam'in ta? Shine filiyun. Filiyun shine jam'in ta. Kamar ka ce hasa, Wato tsakuwa jam'inta hisiyun, wato hisiyun filiyun a bisa wannan wazani ke. Imam Shaukani ce wannan hadisi yana mana nuni ala afdaliyati salati fil falah, cewa lallai akwai falala mutum ya sallah a fili shatale-tale, katin fili, hamada, sahara, dokar daji inda babu kowa, ma'a tamamin ruku'i, amma da sharadi lalle mutum ya ruku, kuma ruku'un nan ba kowa ne iya ba. Yasa mutum kada ya koma wajen Allah sai ya iya sallah, ya je a koya man sallah yadda ake practical na abubuwa. Mutum ya je a koya masa kaza, a koya masa kaza, to sallah ma ka je a koya maka sallah. Ba a cewa na gani ana yi, mutum zai koma wallahi ya sha duka. Eh, Allah ba ruwansa. Idan mutum zai je a koya masa harkar rayuwa, to lalle ya je sallah ma a koya masa. Sa malamin da ya amince masa ya iya sallah, ya ce malam duba min sallah ta, ina ne nake ba daidai ba? Ku kadai inda ba wanda zai gani, a rufa juna asiri da tun kan aje mala'iku su gyara ma sallah. To mutum ya yi ruku, sannan ya cika sujuda, ya ƙi sujuda. Wa annaha ta'dilu 50 salah. Idan mutum ya wannan, daidai yake da mutumin da ya samu ladan sallah 50 fi jama'atin, a cikin jama'a, gashi kadai yayi, kama fi riwayat Abdul Wahid, kamar da zo a cikin riwayat Abdul Wahid. Wa ala hadha, a bisa wannan, as-salatu fil falati, kaga sallah a cikin fili wanda yake fetal, ta'dilu alf salah. Mutumin da ya sallah a cikin fili fetal zai samu ladan sallah 1250. 1250. Kaga in kace 50 sau nawa? 25 zai baka wannan. Yace fi ghairi jama'atin, in ba a cikin jama'a ba. To haka in ka hada wannan da 27, shi ma zai baka 350. Allah ka ba mu wannan lada. Yace wa hada, ya ce kaga wannan, in kanat salatul jama'ati tatada'af ila 25 dhi'fan faqat. Yace wannan fa ya kasance ne 1250, ya kasance ana ninka ladan ne zuwa 25. Amma fa in kanat tuda'afu tatada'afu ila 27 kama taqaddama alhadith. Amma idan ya kasance sallah ana ninka ta zuwa 27, wanda mun faɗi sabanin malamai, bambancin 27 da 25, sallar jama'a da tafiyawa da kuma sallah wacce take tafi nutsuwa, da kuma sallar da aka yi ta wato jam'i na farko banda na biyu, da hujjojin malamai da suka kawo kala kala. To idan ya kasance 27 ce, kamar da hadisi ya gabata, ya ce falasu fil falati ta'dilu alfan wa 350 as-salah, zaka samu ladan sallah 1350. Wa hada ala fard, wannan idan aka farlanta cewa annal musalli, cewa mai sallah fil falati a sahara, salla munfaridan, yayi sallah shi kadai. Fa in salla fi jama'atin, idan kuma yake a filin nan a dokar daji, tafiya ce ta mutane uku ko ta mutane biyu, tafiyar sa ɗaya suka haɗu suka yi sallah, ko kuma ba tafiyar sa ɗaya ba amma suka haɗu inda za a yi sallah suka yi sallar, to tada'afu al-adad al-mazkur, shi ma wannan adadin da aka ambata 1250, sai a ninninka shi, Allah ya ninninka shi bi hasbi tada'ufu salatul jama'a, a bisa adadin ninkin ba ninkin da ake wa sallar jama'a. Al-infiradi, idan da a ce sallah ce shi kadai. Faddala Allah wa fadlullahi wasi'un, fadlun Ubangiji wato mai faɗi ne, Allah ka ba mu wannan falala. Malam yake so nuna mana a nan cewa idan mutum ya sallah shi kadai a cikin fala, a dokar daji ko a fili fetal, zai samu wannan lada. Idan ya ruku'u mai kyau, ya sujuda mai kyau, sallarsa mai kyau, insha Allah ya samu lada 1350 ko kuma 1250. Idan kuma ita cikin jama'a, za a ninninka masa, saboda sallar jama'a ana ninninka ta ita ma. Wani suka ce adadin sahu, adadin masu sallah, kaga zai samu lada ninkin ba ninkin. Fadlullahi wasi'un, falla Ubangiji mai faɗi ce. Allah kuma an falalaka. Sai Imamu Shaukani rahmatullahi alaihi, wal hikma, mecece hikma fi ikhtisasi salatul falati bi hadhihi al maziya? Me yasa aka keɓance sallar wato fili ko sahara ko waje da yake dokar daji, babu gida gaba ba gida baya, bi hadhihi al maziya, da wannan miza, da wannan bambanci, da wannan fifiko? Yace annal musalli, kaga mai sallah, fiha, a cikin wannan fili, yakunu fil ghalibi musafir. Yace mafi yawa an kaga mutum ya zo dokar daji, matafi ne. Amma mafi yawan mutane in za su sallah, a cikin gari suke sallah, a cikin gidajensu, ga masallaci nan. Amma ga mutum a dokar daji ko a sahara, babu gida, babu ruwa, to matafi ne. Kaga matafi yana samun wata falala. Tafiya yanki ne na azaba. Mutum ya bar iyalansa, bai san bayan ya tafi me ya same su, sannan inda zai je bai sani ba zai karasa ko ba zai karasa ba, bukatarsa inda zai je zai samu ko ba zai samu ba, duk cikin tsoro, cikin fargaba.
Abu na biyu, wasafaru madhannatul mashaqqa. Yace kuma tafiya guri ne da ake zaton akwai wahala. Ko da a jirgi zaka hau, yanzu an maida tafiya ta jirgi, inda kana da kuɗi ba ruwanka. Tafiya ce mai daɗi, ka hau jirgi, ga abinci mai kyau, ga AC, ka sauka, in ma transit ne, su airport ɗin su sauke ka a hotel, su baka abinci mai kyau har sai jirgin ka ya zo. Harka ce ta kuɗi, in kana da kuɗi ka hau jirgi. To motoci ma yanzu akwai motoci da aka fara yin su lintsima lintsima. Wata mota kamar gida zaka je ta, ga daɗi, ga AC, ba wahala. A shi ne wasu ma malamai suke cewa to tunda ga jirgi mun ga mota mai air condition, ai kawai kai azumin ka. Amma mafiyan malamai suka to akan cewa ruksa ce, rangumi ne Allah ya baka kana tafiya irin wannan, duk da cewa babu wahalar, to amma dai mutum ya azumin sa shi lada. Yace fa idza sallaha al-musafiru ma'a husul al-mashaqqa, idan matafi yayi sallaci wannan sallah tare da samun wahala, tada'afat, sai Allah ninninka wannan sallah ila zalika al-miqdar, zuwa ga wannan adadi da Allah ya ambata. Allah ne zai ninninka maka lada saboda wahalar da kake sha, kuma ka kula da sallarka. Abu na uku, wa aidan al-falah, kaga fili fetal irin wannan fil ghalibi min muwatini al-khawf wal faza. Nace guri ne da yake sanya tsoro da rikicewa da rudewa, mutum ya rude saboda fili ne daji, wani na hango ka baka sai na hango ka ba, wani na kallon ka ba sai na kallon ka ba, ba sai inda tarkon da za a sa maka ba. Musamman wannan rayuwa tamu, mutum zai tafi Zamfara Allah ga misali, ko Katsina, wata hanyar arewawa, Allah kiyaye, Allah gyara ƙasar nan tamu. To haka bai san wake gaban sa ba, bai san me za a tare ba, Allah gyara. Mutum na cikin tsoro. Falala ta gaba ta huɗu, lama jubilat alaihi ittiba'u albashariyatu min at-tawahhush inda mufaraqati an-naw' al-insani. Sannan dan adam Allah ya sanya masa wani abu na ɗabi'a. A duk lokacin da ya bar mutane irinsa, sai ka ji yana samun, yana jin kewa, yana kewan mutane. Da ma zai ga mutum duk ya rude, bai ga mutane ba. Da ya ga mutum sai hankalinsa, a alhamdulillah. Irin wani layi malam, wani titi da na gan shi, saboda nisansa daga nan zai ga ya haɗe sama, ba mota. Kaga ba mota, kaga kun haɗu da yan kidnappers kenan. Amma kana hango fitilar mota ta to sai ka ce alhamdulillah, to ga dan wanka ya to ga mutane. Haka wannan hanyoyin su. To dan adam yana so ya ga dan uwansa kusa da shi. To irin wannan wahsha din, yanin da ake samu na damuwa, to mutum ga dan uwansa sai ya ji daɗi. To babu, amma duk da haka zaka yi sallah, baka manta da Allah ba, kaga ɗaukaka ce da daraja. Yace fal iqbalu ma'a dhalika ala salah. Duk da haka mutum da wannan abubuwa da tsoro da firgici da rashin nutsuwa da rashin mutane da wahalar tafiya, kuma ga kamar tafi ba inda zaka je, baka da gida a gurin, mutum ya kula da sallarsa, ya ce amrun, ya ce al'amari ne la yanaluhu, ba wanda ke samun irin wannan lada da wannan matsayi illa man balaga fi taqwa, sai mutum da ke wani matsayi na taqwa. Allah ka ba mu taqwa. Ila haddin yaqsuru anhu kathirun min ahli al-iqbali wal qabul, zuwa matsayin da za ga wasu mafiya da dama ba sa kaiwa irin wannan matsayi, amma ga sunan dai sun kai matsayin da za a ce za a karɓi ayyukansu da wasu abubuwa, amma shi bai kai wannan matsayi ba. To shi mutumin da ya kai wannan matsayi, alama ya kai matsayin da ba kowa ne ke kaiwa ba. Allah ka ba mu irin wannan matsayi mai albarka. Mala ce wa aidan, irin wannan falala ha ila yau, wace hadal mawtin, wannan bagire ne, tanqati'u alwasawis allati taqudu ila riya. Wato waswasi da yake jawo wa dan adam. Me waswasi? Wusfirin da zaka zuciya tana baka labarai. Ha kawai ce ka ana ka iya sallah. Dukai suke kallo. Ai masha Allah, masha Allah, babu irin ka a wajen. Kai ne kada kake sallah a nan gurin. To ya kake ji? Waswasi. To a wannan dogon ɗakin kuwa zaka burge? Ba mutum, ba dabba, aljanin ma baka ganin su. Ban ka tabbatar ka ce ka burge aljani. To in ka burge aljani sai me? Ba burgewa a ciki, ba bariya. Kace fa iqa'u salati fiha sha'nu ahli al-ikhlas. Kaga mutum ya salla a gurin da babu waswasi, to wato sha'ani ne na mutane masu ikhlasi. Me ikhlasi? Mutum ya aiki dan Allah. Allah ka sa mai aiki dan Allah. Shi mutum ya salla dan Allah, kar ka burge wani. Allah ka cire mana riya. Ana cewa minha huna, daga nan, kanat salatu rajuli fil baiti al-mudlim alladhi la yarahu fi ahadun illa Allah azza wa jalla afdalu salawati ala al-itlaq. Yace daga irin wannan batu, wannan hadisi aka ɗauko wannan fa'idar. Mutum ya sallah a cikin duhu a gidansa. Yasa wasu magabata in za su sallah sai su kashe fitila.
Ka san duk kaifin idan mutum da a cikin duhu ba zai gane duhu mai sallah ba ne. Duk kaifin idansa da leƙensa, in nan ba idan mage gare shi ba ko idan karnuka masu gani a cikin duhu, ba zai gane kana yi ruku'u ka dago ba. Sai dai inda fitila irin ɗan kendir ɗan ƙarami, sai su kashe fitilar su, yi sallar su ba wanda ya sani. Ko daman ɗaga murya ba sa ɗagawa. Ko mutum ma zai iya sallarsa cikin jama'a, a ɗaki ne ko biyar, ka tashi ka lallaba ka yi alwala ka yi sallah gaba wanda ya san ka yi, ba fitila. Amma da fitila wani zai gane ka. Yace wa laysa zalika illa linqita'i haba'il riya. Yace wannan falala da aka samu ga mutumin da yake sallah a cikin duhu, sallah ta fi falala, to bai samu wannan daraja ba sai dan ya yanke igiyoyin da suke ko wato leads wanda suke nuni zuwa ga ko sai kai mutum zuwa ga riya, to ya yanke wannan igiyoyin. Kuma riyan nan ta shedan ce, shedan ne yake zuwa yake kimsa mutum. Allati yaqtanisu biha kathirun min al-muta'abbidin, wanda shi shedan da kansa yake farauto mafi yawan mutane masu ibada. Kullun yana nan ya sa kumarsa, ya sa tarkonsa, kai mai sallah ya cimko shi, kai mai ibada ya cimko shi, kai mai aikin alkhairi ya cimko shi. Fa kaifa la takunu salatul falati ma inqita'i tilka alhaba'il wa indimami aw indimamu ma salafa ila dhalika bi hadhihi almanzila. Yace ta kaka sallan mutum da zai shi kadai a cikin daji inda ba kowa, tare da cewa an yanke masa wani igiyoyi da suke kai shi zuwa gariya, bai samu wannan matsayi ba mai daraja, zai iya samu. Allah ka ba mu irinsa. Imam Shawkani ya rufe wannan babi ya ce wal hadithu aidan, wannan hadisi min hujjajil qa'ilina bi anna al jama'ata ghairu wajiba. Daga cikin hujjojin waɗanda suka kafa hujja cewa lallai sallar jama'a ba wajiba bace, ya ce qad qaddamna al kalama ala dhalik, mun riga mun gabatar da magana akan wannan. Wannan shine karatun da za mu ɗauka a yau. Sati mai zuwa za mu ɗauki babu hudurin nisa'il masajid wa fadl salatihinna fi buyutihinna, cewa babin da yake magana akan sallar mace a masallatai, ya halatta zo masallaci ta yi sallah, amma sallah mafi falalan ta mace shine ta sallah a gidanta. Insha Allah, Allah ya kai mu lokaci.